Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa cikin labarin Goggoji Mijin Daji na Babi na shida.
Ku kasance da Zahra PK.
Bismillahirrahmanirrahim. Zo nan. Murmushin jin daɗi ta sake jin ya ce ta zo, wataƙila abincin zai ce ta bari haka. Tana zuwa ya ce ta fara tsallen kwaɗo. Haka ta shiga yi tun tana ɗuriya har ta kasa ci gaba da tsallen kwaɗon. Kwanciya ta yi ta shiga rera kuka. Ana cikin haka Daddy da Mommy ta sanarwa Fa'iz baya jin daɗi ya shigo duba sa. Faɗa sosai ya yi masa bayan ya ɗaga Abulle izuwa wannan lokacin ta kasa tsayuwa da ƙafafunta. Fuskarta ta yi jaga-jaga da hawaye da majina. Yi haƙuri mama na, kwanta ki huta kin ji? Daddy ya yi magana yana ƙoƙarin kwantar da ita kan kafet ɗin da ke malale a tsakiyar falon. Sai da ya ja masa kunne kar ya sake mata komai, ya bar ta ta huta, idan ƙafafuwanta suka sake ta koma part ɗin Mom kafin nan ya fice izuwa ofis ɗinsa. Tunda ta kwanta ta kasa motsawa, bacci ta shiga yi sosai tamkar matatta. Idanu ya zuba mata yana kallon yadda take sauke ajiyar zuciya. Abinka da jini ɗaya. Nan take tausayinta ya shiga ratsa shi ko wanne lungu da saƙo na jikinsa. Cikin baccin zazzafar zazzaɓi ya dirar mata. Kankace me tuni ta shiga rawar ɗari har haƙoranta na dukan junansu. Ganin kamar tana rawar sanyi yayi ƙarfin halin tashi AC ya kashe kafin ya ƙarasa inda take kwance. Ɗaukar ta ya kwantar kan doguwar sofa da ya tashi. Ganin irin rawar sanyi da take yi ya cire rigarsa ya rufa mata. Da yake rigar na da kauri sosai ga kuma daddaɗan ƙamshin turare mai azabar daɗi da kwantar da hankali. Nan take ta shiga sauke ajiyar zuciya. Goggoji ganin Abulle ta daɗe bata dawo ba ta fito falo ta duba ko tana nan. Zaune ta sami Mom na kallon tashar Aljazeera, hannunta riƙe da tasbih. Sannu da fitowa mama, Mom ta yi maganar tana ƙoƙarin tashi. Yauwa Aisha, kina buƙatar wani abu ne? A'a, ina Abulle? Ta ƙarasa maganar tana kallon falon. Ai ko dai ina ga tana sashin yayansu. Bari in kira ta. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ke Aisha ina miki kallon mai hankali, ashe da sauranki. Kin san halin 'ya'yan zamanin nan ba wani hankali ne da su ba. Shine zaki zauna ki naɗe ƙafa ki bar yarinya ta keɓance da namiji tun ɗazu, bayan kin san Fa'izun nan ba wani imani ne da shi ba. Ta ƙare maganar tana ƙoƙarin barin fat ɗin. Ita dai Momi bata ce komai ba don ta san halin Goggoji. Shaf ta manta ba Abulle na fat ɗinsa. Goggoji na gaba, Mom na biye da ita a baya suka ƙarasa fat ɗinsa. Mom ne ta buɗe ƙofar don Goggoji bata iya buɗe ƙofar ba. Ɗago kansa yayi jin alamar shigowar mutum. Trust suka yi ganin ta kwance ga rigarsa rufe a jikinta. Goggoji ce ta yi ƙarfin halin ƙarasawa inda Abulle take, ta yaye rigar tana ƙoƙarin tashinta, sai dai me, tana yaye rigar idanunta suka sauka akan jini da ya ɓata jikin Abulle har ya taɓa doguwar rigar jikinta kasancewarta milk colour. Rawa jikin Goggoji ya fara, nan take ta yi zaman dirshan a ƙasa. Mom ce ta ƙarasa. Mom da take tsaye sai salati kawai take a ranta. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Goggoji ta faɗa da ƙarfi lokacin da ɗaya tana fashewa da kuka. Yanzu kai Fa'izu ka rasa wa zaka sauke wa tuzuruncinka sai Abulle, duka duka nawa take? To Alƙur'anin Allah ba zan yadda ba. Ta ƙare maganar tana ƙara wa kukanta sauti. Gane abin da take nufi da yayi sai da abin ya so bashi dariya, amma ya danne bai ce komai bai yi ba. Mom ma da ta ruɗe sai yanzu ta tashi tsaye ta fara masa faɗa. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Nan take ransa ya ɓaci ganin sun saka sa a gaba suna masa faɗa ba tare da bincika ba. Cikin son danne ɓacin ransa ya ce, ni fa ba abin da kuke tunani ba ne ba. Mamman ne idan ba shi ba. A radin Allah ka ji kunya Fa'izu. Kuma ba zan yadda ba. Wa ma ya sani ko ta mutu tunda ni ban ga tana motsi ba. Nan take hankalin Mom ya tashi. Kasa ɗaukar ta ƙafafunta suka yi, cikin mutuwar jiki ta samu gefen sofa ta zauna. Ransa idan yayi dubu ya ɓaci.
Ganin faɗa ba zai ƙare shi ba, cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Idan ma abin da kuke tunani na yi haramun ne, ba matata bace ba. Ku masu karatu, ni kaɗai na ji, to yaushe aka yi auren?" Tab a ɗaya ɓangaren kuma Abulle na dakon son Ɗanliti. To domin jin yadda labarin za ta kaya, ku kasance da ni a kashi na gaba. Na san masu karatu za su so jin asalin su Dadi. Wasu ma har suna min magana a comment, har ma da masu wanda suke bi na PC, suna tambayar yaushe aka yi auren Abulle da Fa'iz. Da izinin Allah yanzu zan warware muku biri har wutsiya. Asalin labarin: Baffa Umaru shine mahaifin Dadi da Dada. Auren soyayya suka yi da Gwaggwoji, wacce asalin sunanta Zainab. Sanin kanku ne mutanen karkara ba su fiye kiran sunayen mutum a na yankansa ba, musamman Fulani. Gwaggwoji ya samu asali ne daga innar Gwaggwoji, kasancewar Zainabu na da sunan gwaggonta, shi yasa take kiranta da Gwaggwoji har sunan ya bi ta. Daga Baffa Umaru har Gwaggwoji Fulanin ɗakin gari ne, asali ma da Marafa Ubale da mahaifin Gwaggwoji aminan juna ne. Shi ya saka da Baffa Umaru ya gabatar da Gwaggwoji a matsayin wacce zai aura, kowa ya yi na'am da auren. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi komai aka gama. Zaman lafiya sosai suke, shekarar su 2 da aure Allah ya bawa Gwaggwoji cikin Dadi. Zo ka ga murna da farin ciki gurin Baffa Umaru da iyayensa, musamman ma innar Gwaggwojin. Bayan wata 9 ta sauka lafiya, ranar suna yaro ya ci sunan Muhammadu. Muhammadu na da shekara 4 aka yi masa ƙani Umaru da ya ci sunan mahaifin Baffa Umaru, shi yasa aka yi masa alkunya da Dada. Sun taso cikin gata na iyaye da kakanni, duk da kasancewarsu ƙauye ba su nemi komai sun rasa ba. Dan daga mahaifansu har kakannin nasu masu kuɗin ƙauye ne, sun tara shanaye da kuma tumakai da duk sauran da su kansu ba su san adadinsu kai tsaye ba. Dada na da shekara 2 Allah ya yi wa mahaifin Umaru, Baffa Umaru cikawa. Wannan mutuwar ta matuƙar taɓa su. Allahu Akbar, kun san dai Allah baya barin wani ɗan wani. Ba a ko ƙare zamar makoki ba amininsa mahaifin Gwaggwoji shi ma ya ce ga garinku. Baƙin cikin mutuwar mijinta ya sa ita ma innar Gwaggwoji ta yanki jiki ta faɗi. Babu irin yawon neman magani da ba a yi ba, lafiya ta ƙi samuwa. Sai da ta yi jinyar watanni 5 kafin aka wayi gari ta rasu. Mutuwar ta matuƙar taɓa Gwaggwoji da Baffa Umaru, sanin idan mutum ya mutu baya dawowa, suka fawwala wa Allah komai, suna bin su da addu'o'i. Matasa masu amana, Baffa Umaru da ya saka suna fita da garken shanaye kiwo nasa da kuma na Gwaggwoji. Kasancewar rabon gado bai bada wahala ba tunda shi kaɗai iyayen suka haifa, ita ma Gwaggwoji ita kaɗai sai 'yan uwa na nesa. Har hankalinsu sosai suka mayar gurin kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Dadi na da shekara 14, Dada na da shekara 12 suka yi sauka. Daga nan kuma Baffa Umaru ya saka su a makarantar firamare da aka buɗe a garin. Bayan wasu shekaru, su Dadi sun ƙare firamare har sun shiga ta gaba. Dadi na da shekara 4, Dada na da shekara 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah baya kuskuren komai yayi daidai ne. Baya barin wani don wani. Yau ma mutuwa ta sake ahalinta, inda kuma da ta tashi sauka a wannan karon jigo garkuwa ta ɗauke, ta bar iyalinsa cikin kewa wacce babu maganinta har ƙarshen rayuwa. Gwaggwoji har kusan zaucewa ta yi. Don wayewar gari aka yi babu Baffa Umaru. Su Dadi ma mutuwar ta taɓa su fiye da misali, sai da aka haɗa da rubutun dangana aka samu Gwaggwoji ta dawo hayyacinta. Don haka Ta koma tamkar wata taɓaɓɓiya, musamman idan ta tuna wasiyar Baffa Umaru, ana gobe zai mutu, ana gobe zai zama babu. Zaune suke kan tabarman saƙa suna cin rogo da Goggoji ta girka inda Baffa Umaru ita da Baffa Umaru. Suna cikin ci Dadi da Dada suka shigo hannunsu riƙe da na juna. Tun suna yara suke son junansu. Ɗakinsu suka shiga bayan sun gaisar da iyayen nasu. Cike da sha'awa yake kallon su. Doguwar ajiyar zuciya ya sauke alamar yayi nisa a tunani. Kiran da Dada take masa ne ya dawo da shi. "Baffa, lafiya kake kuwa? Aradu na ƙagara. Aradu, ka rage tunanin nan kar ya taɓa lafiyarka." Murmushi yaƙe yayi don a wannan lokacin shi kaɗai ya san me ke damunsa. Yana ji a jikinsa kamar lokacinsa ne yayi. Cikin son ɓoye damuwarsa ya ce, "Aradu, ina sha'awar zumuntar Mamman da Dada ko bayan bani. Bana son wani abu ya shiga tsakaninsu. Ina fatan idan Allah ya nuna miki 'ya'yansu ki yi tsayin daka ki haɗa aurensu. Haka zalika haka zai min daɗi ko da bana doron ƙasa." Tunda ya fara maganar jikin Goggoji yayi sanyi, don a 'yan kwanakin nan baya da wani magana sai ta mutuwa. Nan sai da ta ɗaukar masa alƙawarin haɗa auren zumunci tsakanin 'ya'yansu. Allah sarkin mutuwa mai yanke ƙauna, to idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Hausawa suka ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Rayuwa na tafiya da daɗi ba daɗi, lokaci na ƙara guduwa, kwanaki na juyawa izuwa sati, sati na juyawa izuwa watanni, watanni na juyawa izuwa shekara, shekara na juyawa na zama shekaru. Bayan shekara 12, Dadi na da shekara 28, Dada na da shekara 24, suka kammala jami'a cikin birnin Kebbi, inda Dadi ya karanta Business Administration, Dada kuma ya karanci Marketing. Tun fil azal Dada baya son zaman birni, ko da suka zo karatu sai da Goggoji ta masa jan ido. Dadi ko yana son birni sosai, don haka da ya ƙare aka masa tayin aiki sai ya karɓa. Bayan an yi shawara da Goggoji kuma ta ƙarfafa masa gwiwa. Yana so ƙwarai ɗan uwansa ya zauna tare da shi, amma sai ya nuna ya fi sha'awar zaman ƙauye. Ganin ba sa da niyyar aure, ga shi mutanen gari har sun fara gutsiri-tsoma, Goggoji ta burjaye musu. Shi dama Dadi akwai wadda yake so da suka yi karatu tare. Bayan bin matakan da addinin Musulunci ya wajabta gurin neman matar aure, Goggoji ta wakilta 'yan uwanta suka karɓa wa Dadi auren Aisha Buzuwa. Wasu daga cikin shanayensu Goggoji ta ware ta bawa kowannensu ya kula da kansa. Dadi ya sayar da nasa ya buɗe babban shagon sana'ar kayan masarufi a birnin Kebbi. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya saka wa shagon albarka, har ta kai gurin yayi ƙarami sai da aka gina wani wanda ya fi shi girma sosai. Shekarar su ɗaya da aure Aisha ta haifi ɗa namiji kyakkyawan gaske, abinka da ruwa biyu, Bafulatani kuma ga mahaifiyarsa farar buzuwa, sai yayi kyau tamkar ɗan Larabawa. Ranar suna yaro ya ci sunan Fa'iz Muhammad. Ai kuma a wannan lokacin aka yi auren Dada da Hansai, 'yar ƙawar Goggoji. Ci gaba da labari. Idan ma abin da kuke tunanin na yi ne, to haramun ne, ai ba matata ba ce. Fici-fici Goggoji ta yi da idanu kafin ta juya tana kallon Mom wai ko za ta ce wani abu. Ƙasa Mom ta yi da idanuwanta, kunyar ɗan nata duk ya ta kama ta. Daga ita har Goggoji babu wanda ya kalli halaccin abin da ya aikata sai yanzu da ya yi musu tuni.
Idan ita Goggoji rikicin tsufa ke damunta, to ita me ya shiga kanta? Duk ciwon da ƙafarsa ke yi masa ɓacin ran Goggoji ta haddasa masa ya kawar da shi, don haka har ya haura sama bai ji zafin da ƙafar ke yi ba idan yana tafiyar ba. Cikin sanyin jiki Mom ta ƙarasa tana ƙoƙarin ɗaukar Abulle ta buɗe idanunta. Ganin Goggoji sai ta fashe da kuka. "Sannu Abulle, kiyi haƙuri, Allah ya haɗa ki da marar imani." Goggoji ta yi maganar tana hararar hanyar da Fa'iz ya wuce. Ganin abin na Goggoji ba ƙarewa zai yi ba, Mom ta kama hannun Abulle ta taimaka mata ta miƙe tsaye tana ɗaga ƙafar ta koma ta zauna da sauri har tana yarfa hannu. Nan take zuciyar Goggoji ta sake karyawa. Mom ta shiga cikin tausayi take ce ma Abulle, "Sannu." "Aradu ba zan iya tafiya ba Goggoji." Abulle ta yi magana cikin gunjin kuka har wani jan sunan Goggojin take. Daga ji ka san na zallar shagwaɓa ne. "Wayyo Allah na ni na bani jini Aradu, cikina ya fashe, mutuwa zan yi. Wayyo Goggoji na, sai da nace ba zan iya ba, ba zan iya ba Hamma Fa'izi." Huuu kake jin ƙarar cikin Mom da Goggoji. Su kan a tunaninsu wani abin Fa'iz ya mata. "Sorry kin ji, za ki daina jin ciwukan," cewar Mom da ke kallonta cike da tausayi. Me Fa'izin ya miki? Gaya min kin ji Abulle?" Goggoji ta yi mata tambayar tana fargabar amsar da za ta bata. Tura ɗan ƙaramin bakinta ta yi tana ƙoƙarin yin kuka ta ce, "Gaya min kin ji, kin ji da kaina zan rama miki," cewar Momi tana zama kusa da ita. To ba cewa Hamma Fa'iza ya yi na cinye abinci mai yawa ba, kuma ya sa ni tsallen kwaɗo, gashi kuma ciki na fashe." Ta ƙara magana tana sakin wani sabon kuka. Tsit kake jin daga Mom har Goggoji sun rasa bakin magana. Daga can Momi ta samu ta ɗauke ta ta fita da ita part ɗinta. Goggoji na biye da ita. Gane girma ya zo mata, Mom da kanta ta haɗa mata ruwa mai ɗumi ta taimaka mata ta shirya mata jiki. Sannan ta zaunar da ita ta mata bayanin ba cikinta ne ya fashe ba, girma ne ya zo mata. Kowacce mace da haka take sabawa. Sai a sannan Abulle ta tuna.
Sai a sannan Abulle ta tuna ta taɓa jin malamin su na ɗakin gari yana yi ma ajin manya bayanin jinin haila. Har su laɓe suke yi suna jin abin da ake faɗa ita da ƙawayenta.
Tsaye yake ya dafa hannunsa jikin window yana kallon ma'aikatan da ke safa da marwa. Ƙugunsa ɗaure da ƙaramin tawul, jikinsa na tsiyayar ruwa. Ya jima yana kallon shige da ficen ma'aikata kafin ya koma gefen gadonsa ya zauna. Fin minti 3 da zamansa wayarsa ta fara ƙara, sai da kiran ya yanke wani ya sake shigowa kafin ya ɗaga.
Ya saka hannu ya ɗauki wayar ba tare da ya duba mai kiran nasa ba ya ƙara daga kiran ba. "Boss, ya ƙarfin jiki?" "Wa alaikum salam," ya faɗa a taƙaice maimakon ya amsa masa tambayar. "Oh, I'm sorry boss. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa Malam Hamma Fa'iza na Abulle." Taofiq ya yi maganar cikin shaƙiyanci. Ƙaramin tsaki yayi tare da kashe wayar. Sai kuma maganganun Goggoji suka dawo masa, girgiza kansa ya yi, wani ɗan ƙaramin murmushi na bayyana kan kyakkyawar fuskarsa. "Oh my girgimammiya, an girma," ya yi maganar ƙasan ransa yana shafa sumar kansa da ke tsiyayar da ruwa. Abulle, duk da jinin al'adar bai zo mata da ciwon mara ba, Mom ta bata magani ta sha. Sannan ta tafi ɗakin Goggoji ta kwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta.
Bacci tayi sosai sai da yamma Afnan ta tashe ta, malamin da ke mata lesson ya zo. Suna cikin karatu ita da malamin. Uban gayya ya fito jikinsa sanye da ƙananan kaya sai baza ƙamshi yake yi. Sosai take jin daɗin koyarwar malamin yana shi nata, shi yasa ta mayar da hankali. Gashi yana ƙoƙarin ganar da ita abin da bata fahimta ba, shi ya saka ma jininsu ya zo ɗaya tun kwanaki 3 da ya fara zuwa gidan. Ƙafar ta daina damunsa, don haka ya shirya da niyyar zuwa kamfani ya ɗauko wasu takardu.